أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV na Alwilaya TV Hausa, inda muke ɗauke da shiri na musamman. Tare da ni muna tare da manyan baƙi. Dama gare ni akwai Alhaji Shu'aibu Sani, kuma a hagu gare ni akwai Alhaji Ashiru Aliyu Ahmad, wanda insha Allahu za mu kasance tare da su a cikin wannan shiri. Da fatan za a bi mu daga farkon shiri har ƙarshe domin a ji tsaraban da muke ɗauke da shi. To masha Allah, idan aka ce Alhaji Shu'aibu Sani, masu kallo suna so su ji a taƙaice wane ne Alhaji Shu'aibu Sani?
Na'am, to a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
To da farko dai sunana Shu'aibu Sani, kuma a Yola nake.
Masha Allah.
Wato jihar Adamawa kenan. Insha Allah. To lallai a can nake da zama. Kuma ziyara ce ta kawo ni nan garin.
Kamar in aka ce karatu, ya aka Me aka karanta?
karatu, yawa.
Na'am, ya sana'a, ya abin nan?
A lallai ni ɗan kasuwa ne.
To masha Allah, kenan dai akwai aikin yi.
Lallai ni Kwarai da gaske.
To muna godiya sosai insha Allah.
Ba shakka ɗan kasuwa ne ni sosai sosai.
To masha Allah.
Insha Allah.
Malam Ashiru Aliyu Ahmad kenan. Idan aka ce Ashiru Aliyu Ahmad, masu kallo za su so su ji wane ne Ashiru Aliyu Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sunana Ashir Aliyu Ahmed.
Na'am.
Jibiya.
Na'am.
Katsina State.
Masha Allah.
Kuma insha Allahu kamar yadda aka sani, ko in ce ba'adin wasu mutane suka sani cewa ni ɗalibi ne.
Na'am. Na'am.
Kuma ina karanta Arabic language ne.
Na'am.
A ABU.
Masha Allah.
Insha Allah.
Na'am, kenan dai ana da aikin yi, ana karatu kuma.
Eh, ana ɗan taɓa sana'a yi.
Masha Allah.
Kuma ana karatu.
To Allah ta'ala ya taya mana insha Allah.
Amin, amin.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun ga manyan bakin da nake tare da su a cikin wannan shiri. Insha Allahu zan koma wajen Alhaji Shu'aibu Sani domin in gabatar mishi da tambayata. Wato Alhaji Shu'aibu, idan aka ce rishin aikin yi, me Malam Bahaushe yake nufi da wannan kalima?
To rashin aikin yi, wato ni a fahimta ta, tun da na duk da na ce maka daga Adamawa nake.
Na'am.
Abun da dai na fahimci gaskiya rashin aikin yi shine mutum bai da sana'a.
Na'am.
Rashin sana'a ne gaskiya yakan sa mutum ya zama ba shi da aikin yi.
Na'am.
A yanda na fahimci tambayar naka kenan.
Na'am, kenan rashin sana'a zaka ga kenan mutum zamna gari banza.
Yana zaune gari banza.
Na'am. To idan aka ce mutum yana zaune bai da aikin yi, Alhaji, me za ku iya gani, me yake iya faruwa ko kuma me yake biyowa baya sadda mutum bai da aikin yi?
Ai wato idan har ya zama na mutum bai da aikin yi, kawai mutum lalacewa ne, musamman lalacewa za ka ga musamman mutum zai yi da ko shaye-shaye da sauransu, ya fita ya nemi har ma ya zama yana hari, wato ma'ana yana duba a jihun wani yadda zai yi idan ya samu dai ya zama ya shiga ya ɗauki abu na wani.
Wato ɗan ɗoke-ɗoke da ɗan abu da ake duk dai natijar zaman banza ne.
Yawwa. Masha Allah. Kwarai da gaske rashin aikin yakan kawo haka sosai sosai.
Na'am. To ai tun da kun yi magana, na san ya kamata a ce an ba matasa wani shawara, to ya kamata a yi.
Wai, sosai ma kuwa, musamman kamar da na gaya muku ai ni ɗan kasuwa ne.
Na'am.
To gaskiyar magana abun da ya kamata matasa su gane, musamman kaga kamar ni ɗan kasuwa ne kuma a cikin Jimeta ma nake. To a gaskiyar magana yana da kyau ya zama na ce su ma su farga, su duka neman halas ɗinsu.
Na'am.
Wato yau a nemi aikin yi.
A nemi aikin yi kenan. Na'am.
A gaskiyar magana wannan shine zai sa waɗanda ma sai ƙasa da su su ma ya zama sun
Su ma sun yi koyi da su.
su ma sun yi koyi da su.
Na'am.
Yauwa, to a gaskiyar magana wannan shi.
Muna godiya Alhaji Shu'aibu Sani da wannan bayani.
Insha Allah. Masha Allah.
To Malam Ashiru, kafin in je tambaya ta gaba, ka dai ji bayanin da Alhaji yake mana kan cewa in Malam Bahaushe ya ce rashin aikin yi, me muke nufi da wannan kaliman?
Gaskiya ne.
Na'am.
Yawwa, kamar yadda Alhaji Shu'aibu ya yi magana cewa in aka ce rishin aikin yi, me ake nihi da wannan kalmar? To ni ma kamar yadda na fahimta kenan cewa in aka ce rishin aikin yi, to kamar mutumin da bai da wata sana'a, zamna gari banza, kuma ba zai iya tashi ya je ya baje ƙarfinsa, ya je ya nemi halas ɗin shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko da wane lokaci shi dai yana nan yana 'yan biye-biye. Ta wannan dalilin ne zai iya sa ya samu abokai na banza. Mutum shi baya da aikin yi, bai da sana'a yi.
Na'am.
Amma idan ya ga ɗan uwan shi ko abokin shi yana hawan wata mota ko yana hawan wani mashin, sai ya burge shi.
Na'am. Na'am.
To lokacin da wannan abun ya burge shi, to yanzu tunanin shi zai canza.
Tabbas.
Idan tunanin shi ya canza, to yanzu yaya za a yi in samu abin da, ya za a yi in samu kuɗi ni ma in hau wa'in mota ko wa'in mashin ɗin da abokina yake hawa.
Na'am.
Musamman ma irin misalin yanzu da ake yayin waya ta hannu.
Na'am.
Yanzu za ka ga waya ta hannu ta hito, mutum bai da sana'a yi amma sai a gan shi da babbar waya.
Na'am.
Ina ya samo ta?
Na'am.
To wancan rishin aikin yin, tunanin shi ya canza, to yanzu bari ya je ya yi sata.
Ya nemi aiki. Ya Allah.
Sata zai tafi.
Ya fasa ma neman Babu aikin yi,
To ai tun da babu aikin yi, kuma shi ba zai iya zage dantsen shi ya je ya nema da ƙarfi ba.
Na'am, a zaton shi ita ma aikin yi ce.
Yauwa, to yanzu sai ya je ya kama 'yan biye-biye, yaya zai ya nemo yanda zai salhi wani, ya samu abin da shi ma zai je ya sayi wancan waya.
Na'am.
Kaga akwai matsala. Wannan ni a fahimta ta kenan.
To masha Allahu, da fatan wannan kira ya kai ga matasa su yi ƙoƙari su samu aikin yi domin a tsallake wannan miyagun ayyuka. To Alhaji Shu'aibu Sani, zan dawo a wajenka ta tambaya ta ta gaba. Gashi duk da mun san a nahiyar mu ta Afirka nahiya ce da akwai tattalin arziki ƙarƙashin ƙasa kamar irin man fetur da kuma irin su uranium da zinari da abin da ya kama da wannan. Wannan abu ne da yake sananne a duniya, amma kuma gashi talauci ya yi muna kato-kato. Kana ganin me ke kawo irin wannan?
To, a gaskiyar magana, wato abu ne wanda gaskiya suna da yawa.
Sosai.
To, misali yanzu ka dubi 'yan siyasanmu wanda kowa in ya zai fito ya yi muku magana, zai yi muku kaza, zai yi muku kaza, sai in ya hau
Zai nuna muku cewa shi wada ka san waliyi yake.
Yawwa, idan ya hau sai nuna ma bai san ku ba kwata-kwata.
Ya Allah.
Yawwa, wuri kawai abubuwa dukiyar jama'a ya ɓoye ko kuma ma ya fita da su waje. Sau da yawa mukan ga wani lokacin yana sauka, yana sauka daga karaga sai ga EFCC ta bi shi ta kama.
To shine ma abin
To ire-iren waɗannan a gaskiyar magana su suke kawo mana naƙasu a ƙasa.
Wato karon farko dai shugabanni ne da suke mulkan yankin Afirka.
Sosai, musamman za ka ga mutum kafin ya hau, kamar da na muku magana a baya, kafin ya hau za ka ga ana ta gaya zan yi kaza, kaza, in ya hau shi kenan sai ya mirsisi. Ba kuma wani abu suke yi ba illa kawai shi kenan a yi ta iban dukiyan jama'a.
Alhali za ka ga Malam Alhaji Shu'aibu, kuɗin da yake tarawa shi kanshi da za a bashi da su ba zai iya cin su
Ba zai iya komi da su ba, ba zai iya ba, ba zai iya cinye abin da nasu kamar yadda kai magana ba. Haka ne wannan sosai.
Na'am. To kamar to su a wannan yanayi da matasa muka samu kanmu ƙarƙashin waɗansu masu mulki da suke handame komai da komai, ya za a yi mu saman ma kanmu aikin yi kuma mu saman ma waɗansu?
To lallai kamar da ne magana a baya, wato abun da ya kamata shine mu zage dantse, mu ci gaba da neman halas ɗinmu ta gefen harkar kasuwanci. Kuma na ƙasa Yawwa, tsayuwa da kai.
Tsayuwa da kai. Na'am.
Amma musamman mu ce za mu dogara da wani, a gaskiyar magana babu inda zai kai mu. Yawwa, sannan na ƙasa da mu kuma mu riƙa duba muna jan su saboda mu sa mu tafi tare don mu tsira da mu kauce
Su ma na ƙasa gare mu in aka kawo su, su ma bai kamata su yi abin da ba dai ya kamata.
Yawwa.
Na'am.
To dai lallai wannan shine insha Allah.
Da muna godiya sosai Alhaji Shu'aibu.
Insha Allah.
Malam Ashiru Aliyu Ahmad, da ka ji tambayan da nan ma Alhaji Shu'aibu, gashi a Afirka abinda duniya ta shaide mu akwai tattalin arziki gare mu.
Gaskiya ne.
Amma za ka iske kuma mu ne me ake cewa yankin da a duniya ya fi ko ina talauci.
Gaskiya.
To a naka tunani me yake kawo irin wannan?
To insha Allahu, kamar yadda aka yi maganar cewa yankinmu na Afirka Muna da arziki na ƙasa.
Sosan gaske.
Sosan gaske, saboda duk mai hankali idan ya duba yanayin weather da muke ciki, ya san cewa gurare ne inda muke da arziki na ƙasa. To amma sai ya kasance mun fi kuma ko'ina talauci. To wannan abin yana da alaƙa da miyagun shugabanni waɗanda ko da wane lokaci kansu suka sani. Kanan kuma su ma shugabannin namu a ƙarƙashin ƙasa wasu ne ke mulkarsu.
Wato je kana yi ka.
Yawwa, je kana yi ka ne. Saboda haka ana tafiyar da su ne, su ma ba san ana tafiyar da su ba. Wasu kuma gaskiya sun sani, suna yi ma wasu aiki ne. Saboda haka wannan abun yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa su talakawan Afirka suka yi kowa talauci, saboda su 'yan siyasan da ke biyayya ga waɗancan ba su da tunanin cewa yanzu waɗannan talakawan waɗanda suke tare da su, su ne abokan zamansu. Waɗancan idan sun yi masu aiki sun gama, za su kwashe dukiya ne su tafi da ita, su su bar su haka nan zero. Wannan shine gaskiyar magana.
To Malam Ashir, tunda mun gane cewa daga cikin matsaloli akwai wannan na shugabanninmu. To gashi Allah Ta'ala ya albarkanci nahiyar mu da ruwan sama. Me za a ba matasa shawara game da irin harkar noma, tun daga abin nan hanyoyin tattalin arziki nan kala-kala? In wannan takiya, to ai sai a zaɓi wata.
Gaskiya ne. Dama bai kamata a ce matasa ko a ce talaka ya tsaya ya dogara ga abin gwamnati ba. Saboda shi abin gwamnati na gwamnati ne. Shi talaka
Idan ta zamanto gwamnatin je kana yi ka kenan.
Yawa, in ta zamanto gwamnatin je kana yi ka ne. Dama shi ɗan talaka ɗan kore ne. Lokacin da ake buƙatar shi, lokacin siyasa. A sa shi ya je ya yi ihu ya gama. Idan ya gama suka riga suka haye, shi kenan. To amma yanzu shawarar da za mu ba talakawa, ko in ce matasa yanzu, hanyar da za su bi su yi dogaro da kansu, kamar yadda Allah shiga ta malam kai magana cewa muna samun ruwan sama ko kuma muna da jeji mai kyau wanda idan aka yi shuka aka gyara, to insha Allahu za a samu. To shawarar da nake ba matasa, kowa ya zage dantse, idan Allah ya saukar da ruwan sama ya nemi guri na noma, ya je ya shuka. Idan ya shuka kuma ya tsaya ya nome ya gyara, insha Allahu zai rufa ma kansa asiri har ya taimaka ma wani. Wannan tana ɗaya daga cikin hanyoyin da idan matasa suka bi su za su ga ci gaba. Amma ma dama suka tsaya cewa sai wani ya yi masu, to insha Allahu suna ga waccan hanya ta yan biye biye. Bayan wannan kuma, banda noman, idan noma ya wuce, kaka ta zo ko? To matasa su nemi baro. Ka sauke girman kai.
Sosai.
Ka nemi baro ka je ka yi dako.
Na'am, wadda tambayan da na so yi maka a gaba kenan. Insha Allah kafin ka shiga cikin wannan tambayan zan je ima Alhaji Shu'aibu tambaya. Tunda shi ai shi fannin shi ne ɗan kasuwa ne.
Ɗan kasuwa ne, gaskiya ne wannan.
Wato Alhaji Shu'aibu, mushkilan da muke fama da ita a nahiyar mu, zaka ga matasa muna rena sana'a. Zaka ga irin wani shoemaker, faci, mun ɗauke su sana'a ce ta ƙasƙantattun mutane. Na'am, so muke dole sai mun shiga ofis mai sanyi, mota mai sanyi da makamantansu. To me za a iya ce ma matasa akan rena sana'an yi?
Haka ne, gaskiya wannan shine ma yake ma naka samu musamman gaskiya mu matasa. Musamman wato rena aiki. Wanda a gaskiyar magana, abun da ya kamata a ce matashi ya zo, kamar yadda a karmakalla ke magana cewa mutum akalla ya samu baro. Ya ci gaba da ya fara da harkokinsa, wato ma'ana baro ba girman kai, ka sauke girman kai. Idan kaya ƙarami ya zo, ka riɓa ka shiga kasuwa, neran ka 20, 50 a irin kuɗin na Najeriya, ka tara.
Har da akalla kaga mutum ya samu abun da zai iya ya ci da kanshi shi karan kanshi.
Yawwa. To kaga irin wannan idan Allah ya hore kuma shikenan za a zauna a kasuwa, sai ga an samu dan shago, an dan tebur, a ci gaba, shikenan fa sai ga abu yana ci gaba. To amma in har zai matashi ya ce sai dai shi daga sama kawai zai taso ya samu kuɗi mai yawa ya buɗe shago yana shan AC da sauransu, to anan fa za a ji jiki.
Na'am, yana bisa kujera yana jujjuyawa.
Ina ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai mutum ya sake girman kai, ya fara abin nan harkansa a hankali har a samu a ci gaba.
A ci a buƙata ta biya.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Insha Allah.
Malam Ashiru, zan dawo gare ka. Kasantuwar matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma suna da buƙatan kowane lokaci ya zama ana ba su shawara. Gashi mushkilan da muke fama da shi na rena aikin yi, ban san ba ko akwai misali ko kuma shawara da za a ba matasa akan rashin rena ƙarancin sana'a.
To gaskiya ne wannan magana, kamar yadda aka ce rena ƙaramar sana'a. Idan muka duba Ibo, ƙabilar Ibo ba su da rena ƙaramar sana'a. Za ka sami Ibo yana sai da ruwan sanyi shekara da shekaru yana wannan sana'a bai rena ta ba. Wani za ka same shi ya taso yana sai da magani shekara da shekaru bai rena wannan sana'a ba, har ya zama wani abu wanda zai rufa ma kanshi asiri. Saboda me? Saboda ita wannan sana'a bai rena ta ba. To ni a nan shawarar da zan ba matasa namu na Afirka, cewa ita sana'a ko yaya take, kada a rena ta. Ka riƙe ta. Idan ka riƙe wannan sana'a, to insha Allahu asirinka zai rufu.
Yaro da rarrafe kan tashi.
Yauwa, yaro da rarrafe yakan tashi.
Haka Hausa suke cewa.
Saboda akwai wani misali wannan ɗan lokacin da ya zo, saboda yanayin da aka shiga. Yanayin yana ɗan burge ni saboda na lura matasan yanzu sun fara, sai ga matashi ya je ya ɗauko ruwan sanyi. Ya sauke girman kan saboda dole ta zo. Ya ɗauko ruwan sanyi, idan ya je ya saida ₦5, ₦10 ya samu, ya koma ya ɗauko wasu ya saida ₦5, ₦10 ya samu, insha Allah kuma har ya haɗa wani abu.
Dole ta zo.
To ina ba matasa shawara cewa ire-iren waɗannan ƙananan sana'o'in su daina rena su, su riƙe su. Da a hankali.
Kenan Malam Ashiru, muna iya mu ce matsin da al'umma ta samu kanta a ciki shi yasa suka farka daga dogon bacci, ko kuma ya kenan?
To gaskiya wannan matsin da aka samu, da al'umma suka samu kansu ciki, gaskiya ya sa wasu sun fara falkawa.
Masu hankalin kenan.
Yauwa, masu hankalin su wasu sun fara falkawa. Ko ba gaskiya ba? Lalle yana daga ciki.
Muna fatan duka matasan nahiyar mu su farka daga wannan dogon bacci.
Insha Allah.
Insha Allah. Alhaji Shu'aibu, zan dawo ta ɓangaren ka. Misali, za mu ga akwai ayyukan yi kala-kala a wajenmu. Ga sana'o'i nan daban-daban. In ma koyon aikin kafinta, in ma abin da ya shafi aikin gareji da abin da ya kama da haka. Amma sai mu ga waɗansu mutane suna cewa ai ba sun rasa sana'an da za su yi. To su irin waɗannan mutane, wani irin shawara ya kamata a ba su?
To kamar ma'ana su fito su ce sun rasa sana'an da za su yi.
Saboda bata dace da nasu ra'ayi ba. Misali, zaka ga yalla so yake yayi aikin jarida, bai samu aikin jarida ba.
Eh, na gane.
To shi yanzu ba zai je shi wani aikin yi ba, dole zaune zai yi sai sanda ya samu aikin jarida sai shi je shi yi.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba ai. Musamman kawai ɗan kasuwa dama ai kamar da na yi magana ne a baya. Wato a gaskiyar magana shine kawai duk mutumin da zai fito ya faɗi wannan kalma ya ce ma'ana ga abun da yake buƙata ya yi, in ba shi ɗin ba ba zai yi ba.
ba zai yi wani ba.
Gaskiya da ma bai da niyan yin sana'a ne.
Allah.
Gaskiyar dalilin da ya sa, saboda sana'o'i kamar da kuka yi magana, akwai sana'an kafinta, akwai shushaina, akwai sai da ruwa kamar yadda bawan Allah na ya faɗa, ga kai dai ga su birjik, baro,
buga bulo, abin da ya kama Da wannan aikin kwadago cikin kasuwa, duk abin da ya kama da wannan.
duk ga su. Sannan kawai wai Allah ma bai karatu bai ce kuma zai aikin jarida misali, ina zai yiwu?
Kaga abin hawa sama babu tsani.
To ni shawarar da nake bawa gaskiya, wato kanmu mu matasa, a gaskiyar magana mutum ya sake girman kai ne kawai.
Sosan gaske.
Yawwa, idan aikin blog ne zai yi, in aikin baro zai yi, ya zama ya samar ma kansa abun da zai ci da gidansa, ya rufa kansa asiri. To wannan gaskiyar magana shawarar da nake so na ba wa 'yan uwan matasa dai kenan.
Na'am, muna godiya Alhaji Shu'aibu da wannan shawara, da fatan kuma matasa za su yi amfani da ita. Malam Ashiru Aliyu Ahmad, da kamar yadda dai na faɗa ma Alhaji Shu'aibu, za ka ga matasanmu ga sana'o'i nan birjik, amma sai ka ji mutum yana cewa ni ban samu aikin yi ba.
To ban san ba me ya kamata a ce musu ko kuma me ke kawo irin wannan tunanin.
To, Allah shiga ta mala, har ka bani dariya.
Wato abin ba ya zan yana ba da mamaki sosai.
To ai dole ne To ai abun mamaki ne a ce wai mutum bai samu sana'ar yi ba. A bai yi wa.
Sai dai in bai yi niyya ba.
Sai dai in bai yi niyya ba. Kamar yadda Alai Shu'aib ya zano cewa ga kasuwa kala kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To ai ba su kilguwa. Waɗannan kasuwannin ba su kilguwa. A'a, sai dai idan mutum ya ɗauki girman kai ya ɗora ma kansa. Idan mutum ya ɗauki girman kai, to gaskiyar magana yana cikin wahala. Saboda haka ni shawarar da nake ba matasa, duk wani girman kai a sauke shi, a aje shi. Ka je ka nemi sana'a koya take, ka riƙe ta, ka rufa ma kanka asiri, ka taimaki wani har ka taimaka ma iyayenka. Amma ma daman mutum ya ce ba zai riƙe sana'ar yi ba kuma ba zai ɗauki aikin yi ba, to gaskiyar magana yana yaudarar kansa ne. In kawai mutum bai riƙe waɗannan ba, to gaskiyar magana ina ga magana ta waccan ta baya za a koma gidan jiya ne. Dan yanzu matasa sun ɗauki ƙarya ne. Idan ka je wajen yarinya hira, me ake so a gani? Waya. To babu sana'a yi.
Babban waya.
Tunda babu sana'a yi kuma babu aikin yi, to yanzu kaga wannan waye babu ita. Idan ka za a hiddo wannan waye, to sai an canza hanya. Saboda haka ina ba wa matasa shawara su yi haƙuri, su sauƙi girman kai, su ɗauki sana'a ko ya take su riƙe. Wannan shine zai zama mafita gare su. Wannan shine shawara ta ga matasa.
Masha Allahu, matasa dai su ne gadon bayan al'umma, da fatan kuma za su yi amfani da wannan shawarwari, musamman kamar farkon shirinmu abin da Alhaji ya ishara a kan shi shine masu mulkin nahiyar mu ta Afirka sun san kowa kan shi yake ƙoƙarin ya arzikta. Kenan mutum sai ya ma kan shi sallah da karatun yanka kenan. Na'am. To Alhaji Shu'aibu, har yau zan dawo a ɓangaren ka saboda kai ne mutakassisi a wannan ɓangare. Mun san kowane abu zaka iske akwai matsalolin shi. Misali, zaka ga mai karatu, zaka ga akwai mushkilolin da yake huskanta a yanayin karatun shi. Shi kuma ɗan kasuwa ma na san dole ya zamanto akwai waɗansu mushkiloli da yake fama da su. Waɗanne irin mushkiloli ne wanda ba makawa dole sai mutum ya huskance su, kuma waɗanne hanyoyi zai bi ya warke waɗannan matsalolin? Amma kafin ku an min tambayan, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo sai ku an min tambayan. Masha Allah, Alhaji, insha Allah za mu je hutu.
To insha Allah.
To masha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan dai shi shirin yana ƙayatar da ku. Kamar yadda na faɗa muku, wannan shiri ne na musamman da muka samu baƙi kuma na musamman a cikin shiri wanda yake bayani a cikin muhimmancin aikin yi ga matasa. A madadina Mustapha Garba da kuma manyan baƙinmu muke cewa ku dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba a manta ba, kamar yadda na ce, wannan shiri ne na musamman wanda muke tattaunawa da manyan baƙi. A dama gare ni akwai Alhaji Shu'aibu Sani, a hagu gare ni kuma akwai Alhaji Ashiru Aliyu Ahmad, wanda muke tattaunawa akan hanyoyin da matasa za su bi domin samun tsayuwa da kansu. Alhaji, kafin mu je hutu akwai tambayan da na yi muku, wato cewa kowane aiki zaka iske akwai matsalolin da mutum zai iya fuskanta a ciki. To a lokacin da mutum yake kasuwa, waɗanne irin matsaloli ne zai fuskanta?
Lallai wannan tambaya ce sosai.
Na'am.
Wato lallai lokacin da mutum yake kasuwa akwai matsaloli da dama wanda zai fuskanta. Illa iyaka sai dai kowace ɗaya da ta zo ya yi ƙoƙarin kiyaye ta. Musamman mutum zai je ya siyo kaya don ya sayar, kafin ya zo wai Allah kayan nan sai ya rage kuɗi. To a wannan marhalan idan mutum ba ya yi taka tsantsan ba, to zai kwana ciki. Yauwa, dole ne ya zama sai kai taka tsantsan. Wato taka tsantsan daga ciki shine to in akwai wani hidima da mutum yake a gidansa, tun daga ga abubuwan da suka faru a wurinsa, kaya da ya kawo, to dole ya rage.
Wato ma'ana ya zama kada ga ya dubi yanayin da ake ciki kafin ya wuce wannan marhala ta raguwan kaya da ya yi.
Ya dubi yanayin da ake ciki.
To wai Allah kuma ko yana tare da wasu waɗanda misali wanda suke tare da shi, to ka ga nan ma dole ya riƙa sa ido. Musamman wai Allah ko ka san sha'anin mutane irin wannan, ma'ana wato ma'ana yaran gida zan ce kenan ko?
Na'am, kamar yaren da dai ake sawa cikin sana'a.
Yawwa. To lallai yana da kyau gaskiya mutum ya riƙa taka tsantsan irin wannan. Don in ba haka ba yanzu sai ya ga ya kwana ciki, kaga wannan matsala ce babba.
Na'am. To Alhaji, ka yi ishara akan cewa mutum zai kawo kaya sai ya zamanto ya ɗauko su da tsada, amma ko da yake zauwa darajar su ta sauka. To a wannan hanya kamar wace shawara za a ba a sabbin 'yan kasuwa? Ya ya kamata ya saida su da tsada, ya ce dole sai ya saida, ko kuma a'a sassatowa za shi, ko ya ya kamata ya yi?
A gaskiyar magana, idan haka ya faru, dole ya sassauto da farashinsa ya sayar saboda ya koma ya kawo wani. Shi ne wanda zai fi masa. Amma in ya ce sai ya sai da shi da tsada, to zai yi ta zaman da har zai zama wato wani wanda ya yi, me zan ce, Har zai je ya kawo ya sayar, shi bai sai da nashi ba saboda nashi farashin ya yi tsada sosai.
Ya saida da sauƙi.
Eh, gaskiya.
Wato in ma yayi wargi zai zamanto cikin jarin yake ci.
Yawwa, to shine bayani.
Na'am.
Eh, lallai.
Muna godiya sosai Alhaji Shu'aibu da wannan shawara. Malam Ashiru, zan dawo ta ɓangaren ka. Kamar zaka ga kamar yadda na ce ma Alhaji, kowane abu da mun san akwai mushkilolin da mutum yake fuskanta a cikin shi.
Gaskiya ne.
To sanda matashi kuka ba shi shawara, kuka zaburar da shi akan shi je shi yi kasuwa, to gashi ya shiga kasuwa, waɗanne irin mushkiloli ne zai fuskanta a cikin kasuwan? To kuma in ya fuskance su, ya za a yi ya warware matsalan?
To insha Allah. Kamar yadda aka yi magana cewa an ba matasa shawarar su je su yi kasuwa. Kuma ita kasuwa lokacin da mutum zai shige ta akwai mushkiloli a ciki. Kuma akwai hanyoyin da ake bi a gyara su. Ko? To lalle akwai mushkiloli da yawa. Kasuwar da mutum zai fara, tun da yanzu shi baƙo ne a wannan kasuwar. To dole sai ya ɗan kwana biyu yana yi, saboda me? Sai ya yi karatu na wannan kasuwar. Kuma karatun ita wannan kasuwar ba zuwa ne za yi makaranta ya zauna ba ya yi wannan karatun ba. A'a, wannan abun da ya ɗauko yana saidawa, ta nan ne zai yi wannan karatun. Ba mamaki ya sau ya je ya saida ya faɗi. Idan ya saida wannan abin ya faɗi, to yanzu ya yi karatu, ya san abin da ya sau, to yanzu in ya koma ya siyo wani, to wannan karatun yanzu ya zama jiki gare shi, to ya san yadda zai saida ya samu wani abu a cikin wannan kasuwar. Saboda haka ire-iren waɗannan matsalolin akwai su birjit. Kamar baƙon kasuwa yakan iya zuwa ya sau wani abu, wannan abun da ya sau ba mai kyau ba ne ba kuma, saboda me? Shi baƙo ne, bai san mai kyan ba. Ita ma mushkila ce. Sai lokacin da ya zo saidawa ne sai ya gane eh lalle ne an samu matsala. Yana daga cikin mushkiloli na fara kasuwa. Kanan kuma fara kasuwa ga wanda yake farko akwai bashi. Kakan iya zuwa ka sayo kaya, idan ka sayo wannan kayan ka zo saidawa a ɗauke su bashi, kuma kai ga ka baƙon kasuwa ne.
Gashi tunan shi ba su kafu a cikin kasuwan ba.
Yawwa, ba su kafu ba. To ire-iren waɗannan mushkilolin yawa gare su cikin fara kasuwa.
Na'am. To yanzu in aka fuskanci wannan matsala, wani shawara za a ba mutum, kamar wace hanya ya kamata ya bi don warware wannan mushkilar?
Yawwa, hanyar da mutum ya kamata ya bi don warware wannan mushkilai, tunda can yana baƙo ne. Yanzu da ya sawo ya saida ko kuma ya zo ya ba da bashi, yanzu ta zama karatu gare shi.
Darasi ne kenan.
Darasi ne gare shi. Yanzu idan ya je ya sawo wani, na farko dai zai canza ya sawo mai kyau. Yawwa, kanan idan ya sawo mai kyau, kanan wajen sawo mai kyau din kuma dole ne mai sauƙi. Wanda kuma idan ya zo dole ya sauƙi ya saida. In ya saida kuma shi ma da wuya a baya kuɗin shi duka. Ba mamaki sai dai a bashi rabi ko kuma a baya biyu cikin uku.
Wato kar ya ce riba sai ta kai uwa.
Yawwa, in ya ce wannan to zai kwana ciki ne. Wannan su ne hanyoyin da zai bi ya warware wannan matsalar. In aka baya kishi biyu cikin uku, sai ya koma da wannan kishi biyun sai ya je ya sawo wasu kayan. Idan ya sawo wasu kayan kuma, idan lokacin da zai kawo ma wannan, to wancan kishin ɗaya wanda ya bari bashi sai a bashi, sai a haɗa mai da kishi biyu na wannan.
Yanzu ya bar ɗaya kuma kenan. Kaga yanzu ya ɗauki kaso uku ya bar ɗaya, jarin shi ya koma kishi uku, kishi huɗu kenan. Yanzu ya ɗauki kaso uku ya bar ɗaya, bashi ya koma da uku. Wannan su ne hanyoyin da la mahalatan su ne za a bi wajen warware wannan matsalai.
Na'am, muna godiya sosai Malam Ashiru Ali Ahmad da wannan shawara. Da fatan wannan shawara ta je a kunnan matasa, domin wannan shiri na matasa ne don su zamanto al'umma ta amfana da su. To Alhaji, bayan mun ji irin mushkilan da matasa suke fuskanta idan suka shiga kasuwa da kuma hanyar da ya kamata a warware mushkilan. To zaka ga mafi yawancin lokaci ana jingina taɓarɓarewan tarbiyya ga rashin aikin yi ne. Za ce rashin aikin yi shi yake kawo taɓarɓarewan tarbiyya. To wani irin hanyoyi ya kamata mutum ya bi domin ya samar ma kai ne aikin yi kuma ya kiyaye tarbiyyar shi?
Kamar mu matasa, kamar ban gane tambayar.
Matasanmu, za ka ga mafi yawanci za a ce wannan abin da ya sa ya koma shaye-shaye don bai da aikin yi.
Don bai da aikin yi.
Wannan abin da ya sa yake barandan siyasa don bai da aikin yi ne. Kuma za ka iske galiban waɗanda suke wannan aikin ba su da aikin yi ne.
Haka ne.
To a lokacin da mutum muka san cewa waɗannan abubuwa su suke kawo wannan matsala, wace hanya ya kamata mu yi domin mu samar mu kanmu aikin yi kuma mu kare tarbiyyarmu?
To wato idan na fahimci tambayanka,
Na'am.
Kamar matasa wayanda su tun dama can ba su da aikin yi.
Sosai.
Sannan kuma gefen siyasa ma babu wani abu wanda suka taɓuka dai duka a ciki. Ko?
Na'am.
Na fahimci tambayan naka ɗin haka ne. To a gaskiyar magana dole dai kawai ya zama sun dawo da hankulansu kan maganan sana'a ɗin ne kawai. Ni kamar ni ɗan kasuwa ni yanzu in ka ce min za su yi siyasa, wani ya zo ya ban shawara ya ce shi a matsayin sa zan ce masa yi kasuwa.
Na'am.
Domin shi ne kawai mafita. Musamman siyasan nan ba abun da zai koya masa in banda kamar da na gaya muku a can baya, ƙarairayi da komai da, amma kasuwanci in ka zo ka kama harkan kasuwancinka salun alun, naira ka 10, 5, 6 ɗin nan, to shi ne fa zai taru sai ya ga mutum ya daraja a cikin ko a idon al'umma.
Na'am. Wato matuƙar muna so tarbiyyar matasanmu ta zamanto ba ta lalace ba, sai mun yi ƙoƙari mun samar musu da aikin yi.
Yawwa.
Na'am.
Inda sai an yi ƙoƙarin da an samar musu da aikin yi.
Na'am.
Musamman ma gefen kasuwanci. Ni gaskiya na yawwa shi ne.
Haka ne.
Wanda insha Allah
Da yake ai al'ummar mun kusan sun fahimci cewa lalle sana'an nan ba makawa sai da ita.
Yawwa. Lallai wannan shi ne insha Allah.
Na'am. To, amma yanzu Alhaji, tun da kai kana ta magana akan sana'o'i, kana maganan cewa kasuwanci, ban san ba ko dan kana kasuwa ne. To bari in tsallaka wajen Malam Ashiru. Malam Ashiru, Alhaji ya mai da kamar akalan ci gaban matasa akan cewa su yi kasuwanci. Amma me ra'ayinka akan cewa su nemi aikin hannu wanda ba sai kasuwa ba? Kaga akwai irin aikin kafinta, akwai irin harkan faci, irin tura baro da kace da sauran ayyukan hannu.
Gaskiya ne. To magana Alhaji Sha'ibu haka take.
Na'am.
Cewa a yi kasuwanci.
Na'am.
Amma idan mutum baya da jari, to dole ne ya je ya nemi aikin hannu ya yi. Kanan kuma shi ma aikin hannun, ai kamar misalin da ka ba da na cewa kafinta.
Na'am.
Wannan zamanin da muke ciki yanzu, kafinta tana ci, tana ja.
Sosan gaske.
Saboda yanzu za a ga duk wani kwalliya da za a ma gida, kwalliya da za a yi ma ɗakin mata.
da za a ma gida, Na'am. Ko ɗaki. Sosai.
Yau wato kafinta su ne ke taka rawa ta wannan ɓangaren.
Na'am.
Saboda haka kasuwa tana da muhimmanci, amma shi ma wannan ayyukan suna da muhimmanci, saboda idan aka ce duka matasan yanzu su koma kasuwanci za su yi, to yanzu wannan aikin shi kuma an yi fakin ɗin shi gefe, ba wanda zai yi shi kenan.
Na'am.
To kowane yana da nashi muhimmanci.
Sosan gaske.
Idan mutum yana da jarin da yake da ƙwari yanzu, zai je ya yi kasuwa.
Na'am. Sosai.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Idan mutum bai da wannan jarin, to ya je ya nemi aikin ƙarfi, ya je ya nemi aikin hannu.
Sosan gaske.
Kanikanci mutum zai yi na mota, ko kanikancin babur zai yi, Ko na keke.
Wanda duk ga su nan ana samun abin nan.
Duk ga su nan Sana'o'i ne na hannu ga su nan birjit waɗanda sun yawaita yanzu a rayuwa.
Sosai. Sosan gaske.
Idan mutum ya mai da hankalin shi ga waɗannan zai samu. Idan kuma mutum sha'awar kasuwa yake, in ya ɗan nemi ɗan jarin shi ko ya yake, insha Allah idan ya tattali wannan jarin zai girma har ya kai ya zama wani abu, ya taimaki kanshi, ya taimaka ma wani.
Masha Allah.
Insha Allah.
Wannan ni ma ina goyon bayan ra'ayinka. Shi Alhaji yana cewa a yi kasuwa, ni kuma matasa ina ganin cewa lalle ya kamata a gama da aikin hannu ne. Musamman zaka ga matasanmu, tunda ana son jin daɗi, to aikin hannu ɗaya yake ɗaukan wannan kwaramniyar. Allah ta'ala ya taimaka sosai.
Gaskiya ne wannan.
Insha Allah. Alhaji, zaka iske misali daga cikin mushkilolin da muke huskanta a yanzu, zaka ga a unguwa akwai mai kuɗi. A unguwa akwai mai kuɗi kuma akwai matasa da ba su da aikin yi. Zaka ga bakin shi da shi da ɗiyan shi. To wani irin gudunmuwa ya kamata shi mai kuɗi ya ba mutanen unguwan da ya samu kai ne a ciki domin samar da aikin yi ga matasa?
Eh, lallai wannan ma tambaya ce babba. Wato idan har shi mutum mai hali ya tsinci kansa a waje, wato ma'ana yana da maƙota wayanda ba su da hanyar yi. To idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yana da ko kamfani ko wajen masana'anta, to a gaskiyar magana yana da kyau na kusa da shi ɗin nan Yawwa, akan su wayannan da ba su da aikin yi ɗin nan, ya sama musu aikin yi a nan ko kamfaninsa ko kuma wajen wani masana'anta nashi wanda har zai iya taimaka musu su ci rayuwarsu dangane da halin da suke ciki.
Ya taka babban rawa. To kamar yadda ka yi misali akan cewa sana'a, yanzu Alhaji, kana ganin cewa wace irin rawa shi mai kuɗi zai takawa a unguwan shi wajen saman ma matasa aikin yi?
To wannan kamar da ya magana ɗin ne a baya ai. Misali yana da masana'anta ko kuma shi ɗan kasuwa ne.
To kana ganin misali ba zai iya ranta musu kuɗi ba don su je su yi wani kasuwanci, ko me tunanin?
To wani kasuwa kenan? To har ma'ana kaga yanzu misali mutum ya zo ya ce wane ba ni a ramin kuɗi zan tafi na yi kasuwa. Wani kasuwa?
Ai, wannan kagan kuma shi ma yana a wurin shi.
To ya kamata waya Allah bai sani ba, to abin da zai shi mai hali din ya tambaye shi wani kasuwa zai yi, in har ya zama ya bashi kuma shawarwari wanda in ya bashi jarin, to ya nuna masa hanyar da zai samu ya ci gaba da wannan kuɗin. Tana iya yiwuwa yanzu ya karɓi kuɗin za su ta ci baya ne kawai, saboda na farko da man ba kasuwan Ya iya ba.
ya iya ba.
Eh, to wannan shi ne.
To masha Allahu, Malam Ashir Aliyu, kun ji shawaran da Alhaji ya bamu dangance da rawan da masu kuɗi za su takawa wajen samar ma matasa da aikin yi. Ban san me za ku ƙara mana da shi ba.
Insha Allah, kamar yadda Alai Shu'aibu ya yi magana cewa idan Allah ya sa a unguwarku akwai mai kuɗi wanda Allah ya arzita shi, kuma a unguwan nan akwai matasa waɗanda ba su da aikin yi, lalle yana da kyau shi wannan mai kuɗin ya san wace hanya ce zai bi wadda zai taimaka ma waɗannan matasan masu tasowa domin su zama garkuwa ga na baya waɗanda za su biyo baya, su ma na bayan su yi koyi da waɗannan matasan. Daga cikin hanyoyin da ya kamata a ce shi mai kuɗi ya taka rawa, hanyoyin yawa ke gare su. Yakan iya gina kamfani. Idan ya gina kamfani, sai ya ɗauko matasan nan sai ya sa su cikin wannan kamfanin. Sun samu aikin yi ta inda za su rinka samun abin da za su kore wa bakin su kuda.
Shi kuma kaga kasuwan shi ta ta ƙara ƙaruwa.
Yawwa, kasuwar shi ta ƙara ƙaruwa. Na biyu kuma yakan iya ɗaukar wasu daga cikin waɗannan matasan, ya ɗauki nauyin karatunsu, su je su yi karatu su ma, don ta hanyar wannan karatun idan suka yi shi, insha Allahu za a iya samun aikin yi. Wanda yana da kyau da masu kuɗi da ma'aikata su rinƙa yin koyi da irin wannan abubuwan. Ayyuka ne waɗanda suke na taimakon matasa, an sama masa aikin yi, wanda wannan sama masa aikin yi da za a yi, to shi zai sa shi kuma wannan mai kuɗin ya zama yana da ɗaukaka Ga waɗannan matasan, suna ganin ƙimar shi, suna ganin girman shi.
Na'am, wato har shi ma zai samu kwanciyar hankali.
Shi ne ma ya fi kowa samun kwanciyar hankali. Saboda ba wani abin da zai iya tasowa suna kallo su ƙyale shi.
Tabbas haka ne.
Sai sun yi iya iya wasu.
Na'am. To kaga ashe ya kamata masu kuɗi su kula da wannan janibi, musamman irin yadda muka samu kanmu an gurgunta tattalin arzikin al'umma, an talautar da al'umma.
Gaskiya ne.
Na'am.
Shi wannan daga cikin wannan ɓangaren taimakon akwai misalai waɗanda za a iya ba da su ga masu kuɗi a unguwarsu, wanda mutum yana da kuɗi. Akwai wani mai kuɗi wanda na sani a unguwarsu, lokacin ko da wani lokaci ana zaune tare da shi, amma lokacin da ya samu kuɗin sai ya kasance idan ya zo gidan shi ko sallama baya masu, sai dai ya buɗe ya shige. Rana guda matasan suka shirya suka ce lalle yau idan ya zo sai sun baya kashi. Kamar an gaya masa, yana zuwa kafin ya shiga cikin gidan sai ya sallama. Da ya sallama sai ya je ya ba kowa hannu ya gaisa. Yana gaisawa da su sai ya ciro naira 20,000 20,000 ya ba su, ya ba kowa tiyan masara goma goma. Wallahi daga ran nan ƙarya kake yi ka zage shi.
Masha Allah.
Wa'annan waɗanda suka ce za su baya kashin. To kaga da tun can yana taimaka musu da abin da za su yi, to haka ba za ta faru ba gare shi.
To kenan abin da ya kamata mu ƙara mu matasa haske akan wannan maganar taka.
Na'am.
Kar ya zama yanzu kuma matasa sun samu wani target.
Eh, kuma sun samu wani target na cewa. Gaskiya ne wannan. Insha Allah.
Saboda kaga yanzu yadda muka samu kanmu, zaka ga ana garkuwa da mutane don a samu kuɗi.
Eh, gaskiya ne. To kuma kaga shi wannan illa ce. Ba ya karama ba. Wadda shi matashi dama kamar su da suka yi wannan ɗin, kaga bai kamata a ce sun yi dogaro da wannan ba. Shi bai kamata ya yi abin da ya ba, su ma bai kamata su yi dogaro da wannan ba. Kamata ya kowa ya tashi ya je ya nemi nashi ne. Wannan shi ne.
To masha Allahu, Malam Ashiru Aliyu Ahmad, muna godiya sosai da wannan shawara, da fatan dai matasa sun ji wannan shawara kuma za su yi aiki da ita. Wanda shi dama dai wannan shiri na matasa ne kuma domin matasa. Da fatan Allah ta'ala ya sa su amfana. Alhaji, bayan mun ji waɗannan shawarwari, ya kamata a ce su ma matasa akwai jan kunne da ya kamata a musu, misali wajen riƙon amana a lokacin da suka samu kansu, tunda yake akwai tajriba na kasuwanci, ban san me za a ce musu ba.
Eh, lallai lallai wannan haka ne. Yana da kyau ya zama duk matashin da ya samu taimako a wajen na sama da shi, to gaskiya ya iya ƙoƙarinsa ya riƙe amana. Yau abun da aka bashi kuma aka bashi ƙa'ida ga yanda za a dinga mayardawa, to ya iya ƙoƙarinsa ya ga ya cika wannan abun, saboda gaba in ya sake nema a ninka masa.
Kar ya ce sai ya gurgunta mai gida shi ya zama mai gidan.
Yawwa, to wannan shine zai kawo na kaso ma da shi karan kansa, kuma sannan ya cutar da shi mai gidan nasa. Eh, gaskiya shawarar da zan bawa
Muna godiya sosai da wannan. To Malam Ashiru Aliyu Ahmad, gashi lokaci yana hararen mu, ban san me za ku ce game da Alwilaya TV ba, wani irin gudunmuwa ta ba al'umman nahiyanmu ko kuma duk inda ake jin yaren Hausa.
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, na ji daɗi da wannan tambaya da kai mani na gudunmuwa da wannan gidan TV Alwilaya mai albarka yake ba wa al'ummar duniya ma za a ci.
Na'am, wato ya wuce a ce bakin yankin.
Ya wuce a ce bakin wani yanki, a al'ummar duniya. Saboda wannan gidan TV na Alwilaya ya taimaka ya isar da saƙon Ahlul Baiti har inda mutane, har inda ba a tunani ya shiga, ya canza tunani na ƙwaƙwalen mutane.
sosai, alaihi musallam
Wannan gidan TV na Alwilaya, gaskiyar magana ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Kanan kuma abubuwan da suke yi su ci gaba da yin su, domin al'umma da yawa sukan zo su ba mu labarin cewa mun ga wani gidan TV ana ce mashi Alwilaya. Da baka san da shi ba, sai yanzu ka san da shi.
Tofa.
An yi wallahi ina sacin sai na ga wannan gidan Alwilaya TV, ba abin da ake karantarwa Sai su wane ne Ahlul Baiti Alaihi salatu wassalam.
Alaihi salam.
Saboda haka wannan gidan TV na Alwilaya yana ba da gudunmuwa, ba ya bada ba, yana cikin ba da gudunmuwa.
Muna kuma fatan
Yawa, ba 100 bisa 100 ba, 1000 bisa miliyan in ana yi, to wannan gidan TV Alwilaya gaskiyar magana yakan ba da wannan gudunmuwa. Saboda haka Masha Allah.
Muna godiya sosai insha Allah. To Alhaji Shu'aibu, ban san taɓarayinku ba, naku tunani wani irin gudunmuwa Alwilaya TV ya bada ga mutanen nahiyarmu?
Ai kamar yadda Alhaji Ashiru ya yi magana. Alwilaya, mu ba abin da za mu gaya wa Alwilaya sai dai kawai anytime muka tuna ta kawai mu yi ta mata addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Ilahi bi zahara salamu.
Domin gaskiyar magana ta fidda mu kunya ba kaɗan ba, saboda abubuwa da suka yi ta faruwa. Misali kamar da Alhaji yake cewa riban harka. Wato ka dibi yadda abubuwan nan suka fito, da Alwilaya ta fito shikenan sai
Wato ana cin duduniyar harka islamiyya.
Yes. Ka gani, amma da fitowar wannan al'amari cikin ikon Allah kuma alhamdulillah sai ya zama na dai komai yana ɗaukaka, yana wato ma'ana ana ta yana ta ɗaukaka haka a ciki.
Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar da wannan gidan TV domin amfanar da al'umman duniya gaba ɗaya.
Insha Allah.
To insha Allah nan muka zo ƙarshen shiri. Insha Allah, kamar ina so ku yi bankwana da masu kallo, me za ku ce ma matasa a taƙaice cikin minti 1?
To alhamdulillah, gaskiya matasa a farga, musamman wajen harkoki na sana'o'i da muka yi ta bayanansu a ciki, ya zama sun dukufa wato wajen neman sana'a halal ɗinsu a ciki. Shawarar da zan ba wa matasa kenan.
Muna godiya sosai. Alhaji Ashiru, ban san a cikin minti 1 ba wani irin kira za ku yi ga matasa da akan tsayuwa da kai?
To alhamdulillahi, muna fatan alkhairi ga dukkan matasa. Kiran da za mu yi gare su, ko in ce za mu ƙara yi gare su, shine matasa su tashi tsaye wajen neman aikin yi, sana'a yi, karatu. Waɗannan abubuwan matasa su yi tsaye a kansu. In suka yi tsaye akan waɗannan abin, insha Allahu za su ga natija kuma za su fita kunya, kuma sun wuce reni ga kan kowane ne mutum.
To masha Allahu, da fatan matasa sun ji wannan shawarwari kuma Allah ta'ala ya sa su yi aiki da su. Masu kallonmu masu daraja, nan muka kawo ƙarshen shiri. A madadin babban bakonmu Alhaji Shu'aibu Sani da kuma
Ashiru Aliyu Ahmed Jibiya, Katsina State.
To Mustapha Garba yake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.